Girmama ga haihuwa, bai da aka yi, sai a ce as-siqt. To ko shi ma yana da wannan lughat guda uku. So almuhim, wannan dai ƙarshen yashi ake nufi. Alliwa, alliwa ma'anarsu ɗaya da abin da za mu karanta a can gaba. فلما أجزنا ساحة الحي وانتهى بنا بطن خبط ذي حقاف أقنقلي. حقاف، حقاف جمع حقف. الحقف جمع إنسا ذاك شيء حقاف كوك شيء أحقاف. وإن شند الله يفدي واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف. Su sifan wajen ne sai ana ce mishi Ahqaf, kuma haka wajen yake. Kuma har yanzu idan ka ji a Yaman za ka ga wajen haka yake. Za mu ji me hiqf. So amma abin da ake ce mu alliwa, alliwa daga asalin kalmar ce daga lawahu, yalwihi, ko daga iltawa yaltawi iltiwa'an. To shine abu ya karkace. To abin da ke ce ma alliwa shine tankowa, ko suna cewa tankowa a Hausa, ko suna cewa matankwayin yashi. Matankwayin yashi shine idan ka zo inda yake sahara ce, zaka ga a wani gu zaka ga kamar an ɗebo yashin ne an tara shi a waje ɗaya, ko za ka gan shi ya tuli sosai, tudun yashi shine maza tankowa a Hausa da ake cewa. Bisikti a ƙarshen alliwa, tankowa ko tudun yashi. Amma wannan liwa ɗin yana da bambanci da hiqif ɗin da muka faɗa, sannan da bambanci da wanda Allah ya faɗa, yawma tarjufu al-ard wal jibalu wa kanat al-jibalu kathiban mahila. Yana bambanci da wannan kathib ɗin. Duka kusan ma'ana ma'ani mutaqariba, amma suna da bambanci bambanci. Na'am. Bi siqt liwa bayna ad-dukhul fa hawmali. Mun faɗi dukhul da hawmal sunayen wajaje ne. Amma al-Imam al-Asma'i Abdul Malik ibn Qarib, wanda muka yi tsokaci kan sadazu, yana cewa kai wannan bayna ad-dukhuli wa hawmali yake, an ba wanda taɓa yotowa haka da haka ake wuta bayna ad-dukhuli fa hawmali, duk inda ka duba. Saboda ya ce la yasihu arabiyatan jalastu bayna amrin bayna zaidin fa amri, bai hanganta ga larabci ko na zauna jalastu bayna zaidin fa amri, bai sai da asawa ko yawa jalastu bayna zaidin wa amri. To haka ya kamata bi siqtil liwa bayna ad-dukhuli wa hawmali, amma dai a riwaya haka take. Na'am. Amma shi asma ya daddage ya ce a goge ta wawuce wajen, aka ce to Allah gafarta mana. Bi siqtil liwa bayna ad-dukhuli fa hawmali fatudiha. Tudih shi ma sunan waje ne, amma kaga shi la yansarif ko, yace fatudiha bayna ad-dukhuli fa hawmalin, fatudiha kamata ce fatudihin, dam ya kasance mamnu min as-sarf lil alamiyya wa wazn al-fi'l. Barakallahu fi wa wazn al-fi'l ka tudiha, awdaha yudihu, tudihu hiya, tudihu sunan waje ne shi yasa kamar wancan da na gaya muna kabilar Bakar da Taghlib, ka Taghlib shi yasa zaka ce taghliba, ghalaba yaghlibu, taghlibu hiya, sai kasance sunan kabila ne. To shi ya kasance maza yana da wazn al-fi'l. Na'am. To shi yasa zai kasance mamnu'un min as-sarf. Fatudiha fal miqat, al miqat a shi ma sunan waje ne, amma shi wannan yana da ma'ana a larabci. Idan ka duba al-lisan, lisanul arab na az-Zabidi, yana cewa na na'am, yana cewa abinda ake cewa al-miqat fi al-lugha shine al-hawd al-azim yajtami'u fihi al-ma' wal mawdi'u alladhi yuqa fihi al-ma'. Tafki mai girma sosai wanda yake ruwa suna taruwa a ciki, ko kuma wani gune wanda yake maza wato yuqa fihi al-ma, yuqa fihi al-ma ay yujma'u fihi al-ma, fa summiya miqatan. So yana iya wannan gu da Imru'ul Qais ya sifanta kila a haka yake, kila sunan gun ne ko kuma a sifa wajen ne yake bayo, Allah alam. Kun gani? Fatudiha fal miqati lam ya'fu wasmuha. Lam ya'fu dama ana cewa afa ya'fu fa huwa afin. Mun karanta cikin dawar da muka yi ta Lamiyatul Arab cewa ana cewa ko gashi idan yake ya kasance irin na mahaukata ɗin nan ko ya wannan ya daddale da dauda, lahu abasun afin anil ghasl muhwili, sai a ce hadha sha'un ha afin.
Zaka ce hadha thawbun afin. Da shi sa almaji ana ce mishi al'afi. Ada kaga almaji ka san ya tsufe malam. Sai a ce al'afi ko a ce al'ufat. Ya khayra man yammama al'afuna sahatahu sa'yan wa fawqa mutuni al-aynuqi rusuli. Na'am. Don haka aka ce afal makan ya'fu fa huwa afin. Wa hiya amkinatun ufat. So wajaje wanda suke sun tsofi. Mun gane ko? Shine lam ya'fu, wanda yake bai gushe ba. Amma Imam al-Asma'i yana cewa lam ya'fu lam yadrus, bai tsofe ba. Duka ga yadda ka fassara ma'ani mutaqariba. Rasmuha zanen su, amma sai mu ce kufai, amma dai mun fassara da kufai ba, akwai bambanci. Akwai bambanci tsakanin arrasmu da at-talal. In kana karatu wasu lokuta zaka suna faɗin arrasmu, wasu lokuta zaka suna cewa maza at-talal. Shi arrasmu zane ne na gida wanda zaka ga ya ɗan fito a kaɗan, zaka gan shi duka gina ta tafi so, amma za ka ɗan ga alamu a cikin ƙasa, kana ganin alamun nan ɗaki ne, nan ƙofa ce da sauransu, za ka iya ganin wannan. Amma idan ya bayyana sosai to ya kuma talal, ya kuma kufai kenan na gida. Mun gane ko? To shi yasa a wasu akan ce zane na gida. Ka sai kasance kawo painting ne akai. Kuma shi yasa ma a lugha ta zamani a wasu shine painting. Masu zane na hannu ɗin nan kamar lokutan siyasan nan, za a ce wasam painter kenan. Na'am. Jami'in sa shine zaka ce ausumun wa usum. Shi kuma idan talal ne zaka ce tulul wa atlal. Li khawlata atlalun bi buqati fahmadi taluhu ka baqi alwashmi fi zahiri, kaman da Tarafatu ibn al-Abd yake faɗi fa kuma mu'allaqasa. Na'am. Lam ya'fu wasmuha lima nasajatha min janubin wa shamali. Dama akan ce nasajat rihu adda ko albaita ko arab'a, wato ma'ana iska ta yi ta kai da kawo a gida. Ta yi ta kai da kawo a gida. To kaga idan iska na ta kai da kawo za ta kwaso yashi tana rufe maza a rasm. Shi yasa ya ce lima nasajatha ay arih, ka dami na iska ne. Min janub, janub nau'i ne na iska, iska na kudanci shine janub. Sham'ali iska na hagu, kama akwai asaba, ba asiba ba, asaba sun ka ce rihun tahubbu min jihatil ka'aba, kaga rih ce mashiqiyya kenan. To wannan ana ce mata asaba, kuma ita ce qabul. Shi Abdul Fodi ya ce ma'a taslimi ma habbat qabulu, duka ma nasu ɗaya. Akwai irin su aljibiya. Jibiya iska ce wadda take tahubbu baina rukunai al-yamani wa madha? Na'am. To a nan take buguwa, tan take fitowa, suna ce mata jibiya'u, wasu ne cewa jibiya. Mun amfani da ta ga qasidar mu ta Sheikh Uthman Fodi. Na'am. Sannan kuma akwai irin su samum da Allah yake faɗi, irin su aqim da makamantansu da makamantansu. Nau'uka ne na wato dukkanin yah, kowane su kuma suna mace. Akwai su dabo, nau'uka ne na iska, kowace ya danganci yadda ta zo, to sai a laka mata ɗaya daga cikin wa'annan sunaye. Almuhim abin da ke sana ce muna shi iska a larabci da kowace ma'ana ya zo mace ne. Iska a larabci za ka ce ayih, za ka ce aljanub, za ka ce asham'al, za ka ce jibiya, to za ka ba shi domini ne na mace. Kauli guda. Na'am. Min janubin wa sham'ali tara ba'd al-aw'ami fi arasatiha wa qi'aniha ka'annahu habbu fulfuli. Tara kana ganin ba'a bil fath, bi fath al-ain aw bil iskan? Bil fath, na'am. Saboda jam'in ko kaka yana zuwa, amma dai idan ka ce ba'a sai baiti ya kai, zaka yi zo da shi bil fath, kuma duka lughatan yani sahihatan. Tara kana ganin ba'a toso, toso kashi kenan na dabbobi, na al'awami. Wai Hausa ko ba kuma ji ko bai da mu je gaba. Al'awami ai ka san karatun zauye na ko ina haka yake, kowace jiha za ka ji Hausa mai nauyi.
Al'awam, wato farfarun bayin ne, jam'u ri'imin. Can da ma mun karanta, za mu ci masa a gaba. Yace wajidin kajidi ri'imi laysa bifahishin idha hiya nassathu wala bi mu'attali. Ar-ri'mu ita ce maza al-ghazala al-khalisatu al-bayad, wadda take fara tas. To tawa kana ganin ba'a toso kashi na al'awami, farfarun bayini, fi arasatiha, a farfajiyoyinsu, jam'u arasatin, wa qi'aniha, da fakankaninsu, jam'u qa'in. Alqa shine fako. Ka annahu, to zaka gan shi ka annahu, kace shi habbu, ƙwaya ce, ƙwaya ta fulfuli, maso. Kun san abinan wannan da ake shayi da shi, wanda zaka je kasuwa, kun san maso? Wannan ma loga kuce asalin, loga kuce na ka annaha habbu fulfuli. Wato yana sifanta cewa yana so ya ƙara tabbata ma cewa wajen fa a afa wasmu, abin da ya rage, lam ya'fu wasmuha limana sajadta min janubi wa shamali. Afwan, nan akwai wata fa'ida da kamata na ba mu da ya ce lam ya'fu wasmuha, a zanen bai goge ba. Saboda me ya kasance bai goge ba? Limana sajadta min janubi wa shamali, saboda ana samun iskan janub da shamal suna bugawa. Wato idan iskan janub ya bugo ya kwaso maza, ya kwaso yashi, sai iskan shamal sai ya zo ya sake kwashewa. Ka gane? Sai ya kasance still dai wato waɗannan alamun suna nan, duk da cewa wajen ya daɗe, ya kamata a ce wajen ya shafi, amma lam ya'fu wasmuha lima nasajatha min janubin wa shamali. Nasajat rihu dara aw rab'a shine ta'awatu, iska na kai da kawo, ya bugo nan ya buga can. Na'am, mun gani. To shine yake ƙara sifanta ma cewa zaka ga ba abin da zaka gani a wannan kufai na gida, a wannan zane na gidan daji, sai toso na bayinni. A kuma za ka ga kashin nasu kamar masoro ne, wato kamar ƙwaya ce ta masoro. Kasa a cikin shi yana da 'yan ƙwayoyi haka. Wato saboda ruwan sama da aka yi ta yi, kuma da rana da ya sha, da menene da menene, so da iska da ke ta buga tana ɗauka wasu particles nasa, to sai kasance ya taja'ud, ya mammatse har ya koma maza ka annahu habu fulfuli. Kashin nasu ya koma kace wato ƙwaya ce da ke cikin maso. Mun gane ku? Na'am. Tawa kana gani, dama wannan kalma an santa, idan mace ce za a ce tawai. Na'am, muna tare da ummahat. Fa imma tawai ra'siya haka لونه طوة صبح تحت أذيال الدجى، واشتعل المبيض في مسوده مثل اشتعال النار في جزل الغضا، وكان كالليل البهيم حل في أرجائه ضوء صباح فانجلى. فإما تريني كابنة الرمل ضاحيا على رقة أحفى ولا أتنعل، فإني لمولى الصبي أجتاب بزه على مثل قلب السمع والحزم أفعل كو والحزم أنعل. نعم. Tawa wannan namiji ne, inda mace ce zai ce tawai, shi ne ke sun kuma ce. Ba'a jam'u ba'awatin shine kashi na dabbobi, kowace ma dabba ce, amma galibi sun fi itlaqin shi kan kashi na raƙumi. Daga suna raƙumi ma suka samu shi, suna cewa alba'atu tadullu ala alba'i. Duk sadda kaga kashi na raƙumi, to yana gudun cewa tabbas raƙumi ya kasance a wajen. Alba'atu tadullu ala alba'i. Wannan kuma malamai sukan sifanta wannan a babi na aqida. To dole ma kadda akwai Allah madaukin sarki. Ya za a ce duka wayannan abubuwan da suke faruwa a universe, a earth, ƙasar mu, in ka je a universe ka ga abubuwa da yawa da za ka gani, a ce wai kun ba wanda ya halicce su, kai labari ne. Na taɓa ganin magana wani daga cikin ma'aikatan NASA masu bincike kan sararin samaniya. Akwai wani ɗan Kano da aka tafi da shi, ya taɓa zuwa, da ya dawo ya rubuta littafi, da Hausa ma ya rubuta shi, sirrin sararin samaniya, ɗan ƙarami ne haka. Ya ce to abin da suke da ittifaki a kan shi cikin ma'aikatar su ta NASA, cewa duk wanda ka je yana cewa wai abubuwa ba accident suka faru, Haka kawai tabi'atan kawai abubuwa suka faru. To ba taɓa zuwa da shi sama ba. Turawa sai su kama dare shi har da aka je sama da shi, to zai yi imani da cewa akwai wasu extraordinary forces wanda suka halitta wannan. Iyaka sun kasa gane Allah madaukin sarki. Amma ba zai yi a ce wannan ba accident ba ne, a ba zai yi ba, ya fi ƙarfin hankalin adam. To suna cewa alba'atu tadullu ala al-ba'i wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu al-wahid, kamar da Abu al-Atahiya yake cewa. Na'am. To alba'a dai kashi na dukkanin dabbobi, amma galibi na kumi galibi alba'atu shine guda. Alba'atu jam'i sai ka ce alba'u ko alba'u bil fath wal iskan. Tawa ba'u al-awam, mun bayani al-awam jam'u ri'min fa bayiwa fi awasatiha. Awasatiha mukan ce farfajiya, an ba normal farfajiya ba. Kaga larabci za ka kalmomi da yawa, za ga alfina, za ka ga su azzawa, ba azzawa ba azzawa, za ka gansu da yawa da yawa kalmomi masu gwadin farfajiya kamar su al'awasat ɗin da makamantansu, amma duka suna da bambanci. Da ka ji an ci alfina, fili ne amma a cikin gida. A karatunmu da muke yi ko wancan sati kafin na zo mun karanta ko cikin tamyiz, cikin mulha, da yake da mu yi ba lugha ce muke karatu ba, amma malam ya ba da misali cewa wa fi fina'id dari bishrun ma'is, kare sai amfani da fina'id da kuma kun san alhayi ne yana da dukka ga larabci. To an ka ce al'awasat, farfajiya, farfajiyoyi, amma ba na cikin gida ba. Ana amfani da al'awasat ne kadai filayen da suke tsakanin gida da gida, tsakanin gida da gida, musamman a gida da wanda suke yin gini na low cost irin su GRA, za ga tsakanin gida da gida akwai maza filaye. To wannan su ce al'awasat. Wa qi'aniha, qi'an jam'u madha? Qa'an, fa yadhawha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Alqa akan ce maza fako muke cewa ko? To amma a larabci duka suna bambanci. Za ka ga alfaqau, misal Allah ya ce alqafu ba alqaf, wata ita ce kalma da dallawa suka sani. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin sa cewa inna ma hiya qi'an, dan ba ce inna ma hiya qifa'un ba. Amma dai muka zo za mu ce kawai fako. Alqaf wanda ke jami'in sa qifa, kawai normal fako. Amma ka ji qa, fako ne, amma qa'un fako ne, amma yastanqi'u fihi alma, ruwa suna dan zaunawa a cikinsa, ɗan kohanne ne wanda suke ɗan kaɗan, da hannu ma ka ce kaɗai musu an baka aiki, amma za ka ga ruwa suna iya zama a waje. Na ce kila la'alla shi ne dukka ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma dai ma insha Allah haka ne, ba na gani a rubuce ba ne da ya sifanta alqulub almu'mina da cewa gasu gasu yanda suke, amma alqulub wanda suke ba su da alkhairi, manzala bai sifanta su da qifa ba, sai sifanta su da maza qi'an. Wato diya da kaga mutum ya lalace akwai alkhairi tare da shi kenan. Allahu akbar, haka nake tunani. Wa qi'aniha jam'u qa'in, fako muke cewa, amma dai wannan shine bambancin su. Ka annahu habbu fulfuli, a hab shine ƙwaya, ƙwaya ta kowane irin abu, ta gero, ta dawa, ta shinkafa, ta menene, a ƙwaya da ake samu a cikin wani abu. A wannan general name ne, za a sami ta a cikin dabino, wannan to da ana cewa tilh da sauransu, talh ko tilh duka, so ko tal, in ya canja ana ce mishi tal da sauransu, amma dai wannan general name ne, duka abin da ke ƙwaya so ana ce masa maza hab, jami'sa shine hubub. Fulful mun faɗi shine maso, yana da lugha biyu, zaka ce fulful bidamtain, kuma zaka ce filfil bil kasratain, jam'insa shine falafil. Na'am. Tara ba'al awami, kana ganin toso na al'awami fawon bayyin fi awasatiha, a farfajoyinsa, wa qi'aniha, da kuma fakankaninsa, ka annahu kace shi habbu, wato ƙwaya ce ta fulfuli maso. Ka anni ghadata albayn yawma tahammalu lada samawati alhayy naqifu hanzali. Ka anni kace ni ghadata albayn, a safiyar nan ta rabuwa, yawma tahammalu, yinin nan da suka tashi suka tafi su wa'annan masoyan nawa, lada samawatil hayyi, can dawa da samawat, itacen magarya na alhayi, Danginmu ko kabilanmu, to kace ni naqifu hanzali, naqifu mai fashin hanzali guna shanu ne. Kun san guna shanu? Yawwa, yanda ka san abin nan take can da kafin a fara shan kankana, mutane sun kasa ma bambance guna shanu da kankana, kalar su ɗaya. Amma wani sashi ce mata guna shanu, za ka ga shanu ke kiwata ta, kuma tana ba su lafiya sosai. Na'am, ita ce maguna shanu. Ka anni, ka ce ni ghadatal baini, safiyan nan ta rabuwa, yau matahammalu, yinin nan da suka tashi suka tafi, ko yinin nan da suka aza kaya za su tafi kenan. Lada samawatil hayyi, dawa da samawat, itacen magarya na alhayyi, danginmu ko kabilanmu, naqifu, ka ce mai fashin hanzali guna shanu nake. Wato yana cewa da za ka gani a lokacin da suka aza kaya za su yi aggai, wato za su yi tafiya. So za ka gani ina ta kuka, ka ce ina fashin guna shanu ce. Ita guna shanu tana da wato yaji sosai, yadda ka san albasa take. So dama su Larabawa suna amfani da 'ya'yanta, hubub ɗin da ke cikinta, suna amfani da su suna magunguna da abubuwa da yawa daga ciki. To duk wanda yake yana kashin wannan guna shanu saboda ya fidda wayannan ƙwayoyin da ke ciki, to za ka ga hawaye ba sa katse masa. To shine yake cewa ka ce ni a lokacin da suke aza kaya za su tafi, ka ce mai fashin guna shanu ne. Kuma sai ba tashbihi da abin da yake faruwa a maza biladul arab, wannan sana'a su ce. Kuma ya ce lada samawatil hayy, kaga itacen maza magarya, tabbas wannan a yankin Larabawa ne, saboda dama a yankin Larabawa audun ce saharawiyya qahila, ba su da ruwa, la nabat, ba su da albihar wala anhar, suna da kawai wahat da dawat. Wahat da dawat shine duk lokacin da ya kasance an samu ruwan sama, to za ka ga yan wajen ayashi, za ka ga dan wani yowa sun dan taru kaɗan haka, ka gani ba su da ruwa sosai. To shi yasa duk irin nan ba kowane icce ke iya fitowa ba, sai itace masu ƙarfi kamar maza magayya. To shi yasa suna da samawat a nan wannan sosai. Kuma shi yasa ga suna da suke sawa, suna sa wannan sunan Samawatu ibn Jundub ko da yake wannan suna ana ta kuskure, sai a ce zaka je malamai hadisi ana karanta, wasu suna cewa Samara ibn Jundub, Samara, Samuwa ibn Jundub, Samuwa bi dam yake. Na ka'anni hada ma'ruf ghadata. Idan muka zo dawa ta gaba zan gaya muku, akwai ta dawa za mu yi nan kusa kusa, ga ba a baki na za a ji mutuwa matar sarki ba, ga coordinator zai gaya muku. Kawai ka tanadi kuɗin mota, zan gaya muku bambanci da ghadat da ghudu da sauransu insha Allah. Mu bashi a can. Ghadat albayn, albayn duk sai da ka ji albaynu rabuwa ce so, amma tsakanin mutane, wannan zai je wannan gari, wannan zai je wannan gari, albayn kenan. Shi yasa muna karatunmu na tanan ake farawa, ka qawlihim sawa wa bana anhu. Nace bana yana iya wa bana yabinu ne bayanan, kuma yana iya wa bana yabinu bainan ne. Bana yabinu bayanan, wannan ya bayani kenan, ya yi fasaha. Albayan, ilmul bayan shine ilmul balagha. Na'am. Ko kasance bana yabinu bainan, nisanta ne. Shi kuma idan ka faɗi wannan to yana da masari da yawa, zaka ce bainan wa baunan, yana da baun da sauransu. Na'am. Shi yasa ake cewa at-talaqul ba'in. Na'am. To albayin wannan rabuwa ce tsakanin musamman masoya, da kaga Larabawa masu gazali suna amfani da albayin, to wannan masoya ne. Ka ani ghadat albayni yawma tahammalu, kawai za ga malamai suna hutar da kansu suna cewa yawma tahammalu, yawma tahalu, inda da suka tashi suka tafi. Amma tahammul ana cewa hamala shay'a, ya ɗau abu, tahammala shay'a, الزيادة في المبنى زيادة في المعنى. Na'am. To ya ɗau kaya masu nauyi kenan, ya aza kaya masu nauyi. In aka ce tahammala Laraba, to mutum ya kwashi kaya ne baki ɗaya ko ya ɗauki dukkanin kayansa ne ya aza akan raƙuma, tahammala, wanda sai da ya tattaka da kyau. Saboda kun san Laraba mutane ne masu aggai, ba su yanda kaga Fulani a yanzu haka Balarabe yake na asali. Shi ba wani gu da yake gidansa, saboda shi inda yake gu Gidansa shine inda yake samun makiyaya da mashaya. Da ya ga makiyaya kuma ta ƙare, dabbobin sun canye, sai ya gaba. Su yasa kuma Larabawa masoya daga cikin suke wahala sosai. Shi yasa albukawa Allah atlal ya musu yawa, saboda kawai sun haɗu da ita nan, musamman shi Mulkasi mai malam mai buhu buhu, sun haɗu nan a sun ɗan sha'ani abin da ake yi, gobe yana dawa sai ya tarar da kawai sun daga, kuma ba zai ma iya gane ina suka yi ba, shin gabas suka yi ko yamma ko kudu ko arewa suka yi. To haka suke. Mun gane ko? Yau matahammalu, to sai mu ce yinin da suka aza kaya. Dama sun aza kaya za su yi tafiya ne, tunda za su ɗauki komai da haima da autad na haima da komai ɗaukewa suke a tafi ko? Yam. Lada samawat alhayy, samawat jam'u samawatin, sai a ce as-samawat. Na'am, samawat alhayy. Alhayy wannan yana nufin kabila ko dangi. Dama alhayy ayi wanda ke ayi ba a mace ba, jami'in sa alhaya. Haka alhayyu kabila, shi ma jami'in sa ahya. Shi yasa zaka ga ana cewa ahya'ul arab in kana karatu adabi, ahya'ul arab ay qaba'ilu al-arab. Kuma a Bukhari ma zaka ga wannan ko hadithin Fatiha, hadith Abdullah ibn Abbas, maw bi hayyin fihim ladiq, ha, maw bi hayyin fihim ladiq, ay bi qabilatin fihim ladiq. Na'am. Ashe Abdullah Fodo cikin jimiya da muka karanta ko, wa idza mawatta mawatta hayyi hayyihim, idan ka shuɗa mawatta mawatta, wa idza mawatta mawatta hayyi dangina hayyihim, ka gaida su. Na'am. Wannan ba su sai ka yi jimiya, kuna da sawa, kuna da sauran karatu. Jimiya ba ka yi jimiya ba, ba za a shiga jimiya ba dai, kada a shiga jimiya, sai gobe an ga akwai lokaci. Lada samawat alhayy naqifu, ana cewa naqafa alhanzala, ha, yaqifuha naqfan, shine yana ƙoƙarin fitar da wa'annan wato hubu ƴaƴa da ke ciki. Hanzal kuma mun faɗa ita ce guna shanu. Na'am. Ka anni, ka ce ni, ghadatal baini, safiyar rabuwa ta masoya, yau matahammalu, yinin da suka aza kaya, yinin da suka tashi, yinin da suka yi aggai. Wannan asalin kalmar da Fulani suke amfani da ita kenan, aggai. In ka ji aggai to ya sun tashi kenan, za su koma wani wuri, ba su zama waje ɗaya. Lada samawatil hayy, gun samawat a itacen magarya na alhayyi, dangin mu, kabilan mu, naqifu hanzali, ka ce mai fashin hanzali guna shanu ne. وقوفا بها صحبي علي مطيهم يقولون لا تهلك أسا وتجملي. وقوفا بها صحبي علي مطيهم, wannan baiti yana ɗan tumaye tumaye ko, amma dai wadih insha Allah za a fahimci shi. Wuqufan biha sahbi alayya matiyahum, wato abokanaina sun tsayar da taginnin su a kaina. Ai sahbi abokanaina, wuqufan ai auqafu wuqufan, sun tsayar da matiyahum taginnin su, raƙuman su, alayya ibisa kaina. Yaquluna suna cewa la tahlik asan, kada ka mutu, kada ka halaka asan saboda tsananin baƙin ciki. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, fala tadhhab nafsuka alaihim. Na'am. Yaqulu la tahlik asan wa tajammali, wa tajammali ka dawi. Yawa wani na wannan fasaha, masha Allah. Ka dawi, wato ka kallafa haƙuri kenan, ka kallafa haƙuri ko ka daure. Wato yana cewa abokansa da ya zo ya ga talal, ya ga waɗannan wusum wajaje duka sun canza, yana ganin ba'awal awam da sauransu, yana tuna masoyansa da ke gun da irin abubuwan da aka yi, bai san ma yadda suka yi ba, kuma za su sake haɗuwa bai sani ba. To sai ya zauna yana ta kuka, tun da ka ji ya ce wuqufan biha sahbi alayya waqafu alaihi, to a zaune yake kenan, su kuma suna a tsaye kenan. To don haka ya nuna cewa zaunawa ma ya kama kuka hin hin hin, saboda sun yi alkawali da Zibe ya ce in ba ya taba sai jiya, to kuma ga yayi wa ya sama inda ta yi, to ka dole zauna kuka, yana zauna hin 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 yana kuka. Suna cewa la tahlik asan wata jammali, su suna sama wa kumman su. Mun gane sahbi abokanaina wuqufan, sai aka zo da masdari ba a zo da maza fi'ilin sa ba. Ay awqafu wuqufan matiyahum, sun tsayar da ginnin su raƙuman su alayya a kaina, biha a nan gun da nake baku labari, Yaquluna la tahlik asan wa tajammali. Wuqufan nan dama al-masdar kullun nakan faɗi aqwa fil kalam. Karatun mu ta tana ake farawa, shi ma kwanakin mu karanta, yan kwanakin nan mun karanta al-masdar. Wal masdar al-asl wa ayyu asli wa minhu ya sahih ishtiqaq al-fi'li wa awjabat lahu an-nuhatu an-nasba ka qawlihim darabtu zaidan darba, da kuma yanda masdar ake tawdhifin sa a larabci wajen mazru'ul yad da alkail da sauransu da sauransu da sauransu, da su washtamala as-sama'u itawadda, duk inda ake amfani da masadi mun yi wannan bayani. To al-masdar al-muhim da kowace ma'ana ka zo da shi aqwa fil kalam. Al-masdar aqwa min al-fi'l wa min al-ism wa min kaza wa min kaza. Shi yasa nake faɗi ko shi kana buɗe alqur'ani zaka ga zalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin, hudan lil muttaqin. Malaman tafsiri su ce ma hadin wa mubayyinun tariq al-haqq min al-batil. Kaga hadin ne ai, sai ka zo da hudan saboda yafi zama. Wai mun ka ce a me ya kamata a ce aslan hadin, mai shiyarwa ne, sai aka ce hudan, shi shiriya ne ma gabaki ɗaya. Almasdar aqwa. To duk inda ka kuma masdar a irin nan akwai fi'ilinsa da aka ɓoye, don ba zai yi ka zo da masdar ba face fi'ilinsa ya gabata a larabci, ba zai yi ba. Inda aka masa nasba to akwai fi'ilinsa a gaba. Inda masa nasba akwai fi'ilinsa, ko ka gan shi a bayyane ko kuma ɓoye shi aka yi. Kuma nakan faɗi ko shi bani za ka sami masadi a cikin alƙur'ani a waje ɗaya kamar suratu Muhammad, fa idza laqitumul ladhina kafaru fa darba riqabi hatta idza athkhantumuhum fashuddu alwathaqa fa imma mannan ba'du wa imma fida. Wannan duka masadi ne aka zo. Fa idza laqitumul ladhina kafaru fa darba riqabi, fa darba riqabi, da kun haɗu da waɗanda suka kafirce nan bugun wuyoyi, fa darba riqab ay fadribu riqabahum darban fa imma mannan ba'du ay fa imma an tamunnu alaihim mannan wa imma fida'an wa imma an tafduhum fida'a. To zaka samu masadi aqwa fil kalam. Na'am. Don haka nan awqafu wuqufan ne. Na'am. Wuqufan biha sahbi. Sahbi wannan ma'ruf ko? Na'am, ma'ruf. Me mufradin sa? Amma galibi ba a suka samun sahab ba, da yake na jumu'u da yawa. As-suhba ita ce abotaka. Ita ce abotaka. Friendship. Friendship shine ma as-suhba, kamar da kuka sani. Sai a ce fulanun sahibi, hiya sahibati. Allah gafarta mana. Tuna zuba ka ce na'am ba, duk bayanin da aka wajen masdari, duk bayanin da ni wajen masdari baka ce na'am ba. Ha ba. Ka aje na'am ɗinka kada ta kayi, akwai wajen na'am suna gaba. Suna can gaba. Wukufan biha sahbi, a ka jam'in sa wani jam'i ya fi shahara da shi? Al-ashab. Hum ashabi. Yana da wani jam'i kuma, maza? As-sihab. As-sihab. Yana da kuma maza? Al-ashab. Al-ashab. Al-Isti'ab fi sabil ashab na Ibn Abdul Barr. Yana da kuma maza? As-sahaba. Amma wani as-sahaba kusan ya kasance wani technical meaning. An ka ce as-sahaba kawai za ka ga kawai sahaba Nabi sallallahu alaihi wasallam ake nufi. Wannan an yafe musu shi. Ko? As-sahaba. Baka ce hum sahabati. A ya sheikh. Ko na san da an ce sahaba, sahaba Nabi ake nufi. Ana cewa kuma da as-sahab. As-sahbu wannan. Akwai na shida. Ana cewa? Kai wani ya faɗe shi. Wani na? Me? Eh? As-suhba wannan masdar ne. As-sahba, barakallahu fik. As-sahba. As-suhba wannan masdar ne. Amma ana cewa as-sahbatu. Iyaka shi as-sahbatu bi fathi as-sad. Ha? To shi as-sahbatu ya ka ce maka jam'in mi ne? Kada ka ce jam'in sahib ne. Saboda shi ismu jinsin ne. La wahida lahu min lafzihi. Kun gani? Kawai shi haka yake kawai. A da ma'ana kuma jam'i yake. Shi as-sahba. Mun amfani da shi ga qasida mu ta ilmul arud. يقول البغاوي في النظم أولا: بدأت ببسم الله والحمد شملا وتلفي إمام العقد. يقول البغاوي ذو العجز والقصي: بدأت ببسم القادر الشارح الصدر، وأحمده حمدا كثيرا موفرا مديدا بسيطا كاملا طيب النشر وتلفي wannan وأهدي صلاتي للمقفي ko للمقفى وآله بحور العلوم الزهري والصحبة.
Da yawa suna cewa wasuhbatu, kullum sai wannan gyara a ce sahba ne wannan, ba wasuhba. Wannan masdari ne na shida na as-sahib. So kuma ga Larabci za ga kalmomin da yawa da suke da ma'ana a kamar suna ma'ana as-suhba, wato friendship, amma ba suhba suke gwadi ba. Kullum nakan ba da misali na kusa shine rafiq, da rafiq da habib da khalil da sauransu, duka suna da bambanci. Duka je rafiq min rufqa ne, baka cewa fulanu rafiqi idan ba abokinka ba ne a yanayi na tafiya. Da kaji Balarabe ya ce fulanu rafiqi, yanayi na tafiya ake. Mun gane? Shi yasa ake cewa a Hajj sai an samu rufqatul ma'muna, ba haka ba ne? Na'am. Rafiq, habib kuma wannan masoyi, khalil shi martaba ce ala, da sauran suna nan da yawa. Na'am. Wuqufan biha sahbi alayya matiyahum. Mati, al-matiyu, al-matiyu taginni, jam'in taguwa. Taguwa ita ce raƙuma. Na'am. Al-matiyu jam'insa shine mufradinsa shine al-matiyatu. Al-matiyatu taguwa kenan. Dan me ake ce al-matiyatu? Taguwa ake ce mata al-matiyatu li'annaha yumtata dhahruha, saboda ana hawan bayanta ko yumtata dhahruha ayukabu dhahruha. To jami'in sai a ce maza al-matiyu. Wannan zaka same shi da yawa a Larabci. Sannan ana masa wani jam'i ana cewa al-mataya, wa shuddat litiyatin mataya wa awhulu. Wancan muka karanta cikin Lamiyatu al-Arab. Na'am. Wuqufan biha sahbi alayya matiyahum yaqulun, yaqulun, wannan hada ma'ruf jiddan jiddan, amma shi akwai wasu abubuwa ciki. Akwai wasu abubuwa ciki. Yaqulun la tahlik. Akwai abubuwa ciki, bari mu ba ku wata fa'ida. Mun je dawa ta Kebbi wajen Malam Afasi ta Malam Kabiru Wasagu, kwana ɗaya kafin mu zo. Da yake wani abu na je yi Birnin Kebbi, ana dawa ta qira'at. So akwai wannan fa'ida da yake dai kusan sau biyu ana ɗan ta'aliqat haka, suna ban dama in ta'aliqat. Almuhim, daga cikin abubuwan da aka karanta ana qira'a ce ta Ibn Kathir. Dhalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq. Hafs da wasunsu bil fath sun karanta bin nasb. Wasunsu kuma sun karanta kamar shi Ibn Kathir da makamantan sun karanta maza qawlul haqqi. So wannan duka riwaya ce wanda suke maza mutawatira. Nake ƙara ba su cewa akwai qira'a shadha. Qira'a shadha, qira'a Ibn Mas'ud, shine cewa shi yana karantawa zalika Isa ibn Maryam qala al-haqq alladhi fihi yamtaru. Wato wata fa'ida ce kawai nake son ba mu. Shi qala yaqulu madha? Qawlan wa madha? Wa qalan, yana da masdari wa qalan. Wa qalan, qawlan wa qilan wa qalan wa maqalan wa maqalatan. Masadir ɗinsa biyu kenan. Na'am. Yaquluna la tahlik, la tahlik, wannan halaka, ya haliku kun sai wannan. Na'am. Fa huwa mahlak. Inda ake halaka shine mahlak. Shi kuma yana lugha guda uku. Ibn Malik ya faɗe su a ƙarshen maza? Mahlak, mahlik, mahluk. An karanta da biyu a Qur'ani ko? Da kuma wadda bai kawo ba shine muhlaka. Na'am. Jami'in sa mahalik. La tahlik asan. Asan shine tsananin bakin ciki. Amma suna nan da yawa, na sha faɗin su a wasu karatuka daban-daban cewa suna da bambanci da alhuznu, da alham, da algham, da attarah, da al'asa, da albath, da ashaju, da alkamad, da sauransu dai. Duka suna da bambanci ma a lugha. Na'am. Amma duka mu sai mu ce bakin ciki. Na'am. La tahlik asan wa tajammali. Tajammali shine kawai isfahi safha aljamil. Shine kawai tajammul. Ka kyautatar da haƙuri. Na'am. Wuqufan biha sahbi alayya matiyahum. Sahbi abokanina wuqufan matiyahum biha. Ay awqafu matiyahum, awqafu wuqufan matiyahum. Sun tsayar da taginnin su, raƙuman su, biha, a wannan gu, alayya, a kaina. Yaquluna, suna cewa la tahlik, kada ka halaka kanka, la tadhhab, fala tadhhab nafsaka alaihim hasarat. Abin da suke ce masa kenan. Wa tajammali ya fasfahi as-safha al-jamil. Yawa, haka suke ce masa. La tahlik asan wa tajammali. Ba abin da zaka yi. Wa inna shifa'i abaratun in safahtuha wa hal inda rasmin darisin min mu'awwali. Sai ya ba su ansa.
Yace wa inna shifa'i, sani dai warakata, abatun, hawanya, hawanya kwara ɗaya. Hawaye jam'i ne ko? Tana mufradi a Hausa Sokoto ba? Da nake faɗa Malam Ibrahim, na ce ai Malam Ibrahim ku kwatance kwatance kuke yi. Ai komi da sunansa. Bai ji ba, yana ce yana wannan. Ka san ba mu bai a zauna lafiya, mun san. Mala haka ne ko ina yan Bauchin suke? Ga ku, mala haka ne ko? Ai Hausa na Sokoto ko? Ya to shikenan. Muta ya huta, ya yadda dama, ya yadda. Hawanya, hawanya kwara ɗaya kenan. Jami'i sai a ce hawaye. Wa inna shifa'i, sani dai waraka ta, abatun, hawanya ce ɗaya, in safahtuha, idan zubar da ita. Wa hal inda wasmin dayisin min mu'awwali, wa hal min mu'awwalin, akwai wani abin dogaro, akwai wajen kyallowa, inda wasmin dayisin, gun zane na gida, kufai na gida, dayisin wanda ke ya tsofe? Babu. Akwai wani amfani da ake samu dan ka zo ka yi wannan kukan, zai mayar ma da wani abu ne? Ba abin da zai ke mayar ma. Wato wani istifham ne, imma ta'ajjubi wa imma inkari. Ta'ajjubi shi yana maki, wa hal inda wasmin dayisin min mu'awwali, ta'ajjubi. Ko istifham ne inkari. Wa hal inda wasmin dayisin min mu'awwali, ay laysa inda wasmin dayisin min mu'awwali. Wannan uslub na Qur'ani akwai su da yawa. Tambayoyi wanda suke istifham ne maza? Taqriri, inkari. Na'am. Wa inna shifa'i, sani dai waraka ta, abatun, hawanya ce ɗaya, in safahtuha, idan na zubar da ita. Ku bani kawai ne kuka. Wa hal, yalla shin, min mu'awwali, akwai wajen, akwai madogara? Eh? Na ce ku duba wancan, kada mu, in muka ce za mu tafi wancan nuska, za mu ta wannan. Amma zan faɗa muku wannan, tunda kun faɗe ta, amma daga yanzu ku duba, an ce an tura muku, zan faɗa muku wannan. Mun gane? Na'am. Kuma zan faɗa muku fa'idar da ke cikin mace wannan nuska. Na'am. In safahtuha, idan na zubar da ita, wannan ablagh, ablagh ta fuska biyu. Idan na zubar da ita, wa hal, yalla shin, min mu'awwali, akwai abin dogaro ko akwai wajen kyallowa, wajen kuka, inda wasmin dayisin, gun zane na gida, dayisin wanda ke ya tsofe? Babu. Ko kuma wanda kuka faɗi bai mun fassara ta. Wa inna shifa'i abaratun muharaqatun. Abinda mun faɗa muku ga tarihin Imru'ul Qais, takaitawa ne muka yi sosai sosai. Kabilar Kinda, Hijaz yake, shi yasa shi al-Adnani ne. Kakan sana ashirin Adnan ko? Na'am. To suna bambancin lugha, suna bambancin lugha. Amma Kinda, kabilar Kinda, kabilar su Imru'ul Qais, asalin su Yamaniyuna ne. Hijira suka yi suka dawo cikin Hijaz. Kamar da Al-Aus wal Khazraj asalin su, su ma 'yan Yaman ne. Hijira suka yi suka dawo maza Madina da zama. Wannan mun sha karanta su ga littafin Al-Mufassal fi Tarihi Al-Adabi Al-Arabi. Na'am. Mun gane? So wannan nuskar da kuka karanta tana tabbata mana cewa Imru'ul Qais lalle al-madha? Al-Yamani ne. Ba yankin, duk da yana yankin Hijaz, amma ba Hijazi ba ne. Wa inna shifa'i abaratun muharaqatun. Balaraben yankin Hijaz kaka ba zai cewa muharaqatun ba. Sai da ce ma abaratun muraqatun, muraqa, araqa al-ma'a yuriquhu fa huwa muraqun wa hiya muraqatun. Amma su a lugha ta maza? Al-Yamaniyun, wato al-Qahtaniyun, su suna cewa ahraqal ma, ahraqal ma yuhriquhu fa huwa muhraqun wa hiya muhraqatun. To wannan kaga ya tabbatar da cewa lugar su. Kuma shi yasa wasu wajaje zai ta faɗi a nan, a can gaba zai faɗi su Busiyan, su Ma'asali, su menene, su Sahara'ul Ghabit da sauransu. Wasu wajaje a yankin Hijaz ne, wasu wajaje kuma a yankin maza? Yaman ne. Wato duk da suna yankin Hijaz, amma yakan kai da kawo Yaman, tun daga yana da kawunai a can, yana da amam da sauransu. Na'am. To wannan shahidi ne sosai da ke tabbata ma Imru'ul Qais asalinsa al-Yamani ne. Kuma lalle alaka su bata katse da dangin su. Wa inna shifa'i abaratun in safahtuha. Abara shine hawanya kwara ɗaya, dama'a kenan. Jami'i sai a ce maza?
Al'abawat. Mustafa Lutfi Manfaluti ko sunan littafinsa Al'abawat. Da haka in ka ce al'abawa kaddama kwara ɗaya, ha? Wal abawat kaddama'at. Dama haka ne ƙa'idar Larabci, za ka ce abawa ba za ka ce abawat ba, za ka ce abawat. Wannan ƙa'idar Larabci shi din da fa'ala take ainu a sakina. To amma in ka zo jam'i za ka mai da ita mutaharrika idan fataha ce ba, idan fataha ce ba. Da haka fa'ala abawa za ka ce abawat. Idan fu'ula ce sai ka ce fu'ulat, saboda damma ce ba. Idan kuma kasawa ce sai ka ce maza, kamar sidra, sai ka ce sidiyat, sidiyat. Da haka fa'ala fa'alat, fu'ula fu'ulat, fi'ila fi'ilat. Da haka abawa abawat, wannan ka'ida ce ko yake ta. Na'am. Wa inna shifa'i abawatun in safahtuha, ana cewa safaha alma yasfahuhu safhan, ya zubar da ruwa da yawa. Mun gane ko? Bisin. Na'am. In safahtuha wa hal inda wasmin, mun bayanin wasm, jami'i sa awsumun wa usum. Dais, ana cewa wasmun dais, wato wanda ke ya tsofi, ko a ce makanun dais, wanda ke ya tsofi. Dama ana cewa dawasa almakanu ya dosu darsan, wato maza ya tsofi. Shi yasa wajen da yake maza ko tufa wanda suke tsofaffi sai a ce musu addaisan. Za mu karanta shi a dawa za mu yi gaba. Wadda sanu ma'kulu, wanda ya gane inda ake na bashi click, na bashi sata amsa. Addaisan tufa wanda suke maza tsofaffi. Amma kusan ya kama da na darasi, za ce dawasa ya dosu darsan wa durusan, a fa huwa mudarris in almakan madarasa, ko a ce midaras, madarasa wa midaras. Amma da yake ya ce midaras, wannan makaranta ce ta fani inda wasu min darisin gun zane wanda yake maza ha tsofaffi. Wahal inda wasu min darisin min mu'awwali, wahal shin min mu'awwali akwai wajen kyallowa, wajen kuka, inda wasu min darisin ha gun wato zane wanda yake tsofo? Babu. Na'am. Juya. Na'am. Bismillah, bissalatu wassalamu ala rasulillah wa ala sahbihi wa mawala. Dama juya kasan ne an kai. Wahala inda wasmin darisin min mu'awwali kada'bika min ummi al-huwayth qablaha wa jaratiha ummi rabab bi ma'sali. Suka ci gaba da ce masa kada'bika, ga wata riwaya kadinika ba mu so mu shiga riwayatin. Kada'bika, tamkar al'adarka, dama haka kake, min ummi al-huwayth qablaha, dama haka hake, haka kai, min ummi al-huwayth, daga ummul huwayth, qablaha, gabani ita wannan da kake kukan rashinta, abin da ya faru da kenan. Wajawatiha, da makociyarta, shi baba hadawa ki ummul Qais kuma a wallahi ba wani ba wata soyayya malam, kawai dan wani abu, wasu yan abubuwan ake buƙata kawai da ita da buke ta shi ba wani malam. Wahal kadabika, tamkar dai al'adarka, min ummul huwaithi, daga ummul huwaith, qablaha, gabanin wannan da yake kuka, ita ma haka aka yi, suka tashi suka yi aggai, ka zo kana ta kuka irin wannan. Kadabika min ummul huwaith qablaha wa jawatiha, da makociyarta ummi rabab, ita ce uwa ummu rabab, bi ma'sali, a can dutsen ma'sal, ko kuma bi ma'sili, a can ruwan ma'sil. Ma'asal dutse ne wanda ke sananne bilfat ma'asal. Amma in ka ce ma'sil, ma'un bi ainihi, wasu ruwa ne wanda ke ma'rufa ana ce musu ma'sil, amma dai riwaya bil fathi take, ay riwayatu bil fath, a can dutsen ma'sal, ai anan suke zaune. Haka aka yi, ita ma da ta zo ta tashi, rijal rijal fa yana ta kada kai, wallahi karatun yau ya ji ya saki, yau ba magana haddasa na bace malam, wani karatu ne. Kawai ka zauna malam kan kana ta ciwo, ana ce ma ilal, ana kai malam yi ake ana dan canzawa. Yin sai ke su ko Allah gafarta wala. Mun gane jama'a? Na'am. Adda'abu, ya ka ce adda'ab ga al'adar mutum, al'ada abin da ya kasance ya zama mutum al'ada, a ce kai wani ai ɗabi'arsa kenan, ɗabi'arsa kenan. Mun gane? Ya zama masa kawai fitawa tare da shi aka halice shi, sai a ce da'ab.
Da fulan ko na hadisan Bukhari da Muslim. Na'am. Fulanun da'abuhu kaza, ai ɗabi'arsa kaza, baya bai. Na'am. A wata riwaya ka dinika, dama ɗin daga cikin ma'anarsa kenan, wato al'ada ka, abin da ya kasance ma ɗabi'a. Ka da'bika min Ummul Huwayth, wannan Ummul Huwayth qablaha wa jaratiha Ummi Rabab. Su da ma al'ada ce ta Larabawa alkuna, jariri yau aka haife shi sai su masa kunya, al'ada ce, saboda kunya girmamawa ce. Yana cikin abin da nake ganin ga 'yan uwa wanda ke abu mai kyau gaskiya. Za ka ga ni da na fara fita waje, muka fara da wat ni sai ɗauka da an ce Ummu Fulan ko aka ce Abu Fulan, wai sai daga baya na gano cewa ashe kai sunayen kawai dai kuna ne. Mafi abu abu nan da ummu ummun nan duk dai haka ake. Wallahi da haka na ɗauka da an ce Ummu Fulan ko aka ce Abu Fulan, majazi. Malam ya ce majazi ne ba hakiki ba ne. Malam, ko kai ma kana cikin majazin dai. To sulawa suna da al'ada alkuna, kuma da musulunci ya zo a kawai bi hada za ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yukanni hatta sigar yukannihim. Wannan sunna ce mai kyau, al'adar Larabawa kenan. Kada bika min Ummi al-Huwayth qablaha wa jaratiha Umm al-Huwayth, wannan tasgiri ne na al-Harith. Ah na'am, dama dama ne ke fa'il ruba'i, za ma za ka narka shi ala fu'ail, Harith sai ka ce maza Huwayth. Na'am. Kadabika min Umm al-Huwayth qablaha wa jaratiha. Jara ita ce makociyarta, makociyarta. Amma shi aljawa idan ana nufin mace yana ɗaukar ma'ani da yawa, yana ɗaukar makociya kawai makociyarta ce, ko kuma kishiyarta ce, dawataha kishiyarta ce. Iyaki a'ani fasma iya jawa. Na'am. Shi kuma aljawa a daga yana jumu, kada mu shiga mustashqat, amma yana jumu a ce jiyan da maza aljiya, aljiyatu, aljiyatu, jiyat alwadi, kamar yadda shari'a yake faɗi. Na'am, kana cewa aljiyan, kana cewa aljiya. Na'am. Kadabika min Umm al-Huwayth qablaha wa jawatiha Ummi Rabab. To bai ba da wannan fa'ida. Harith dama daga al-Harith ne, kun san al-Harith. Ummu Rabab suna ne, amma gaskiya idan ka fahimta iya abin da nake karantawa da abin da na gani, Laraba ba su sa da ka je Rabab mace ce, ba kamar al-Harith ba ko Huwayth wannan namiji ne, amma Rabab sunan mace ne, sunan mace ne Rabab. Ban taɓa ganin namiji mai suna Rabab, mace ce. Wanda su kuma Larabawa galibi suka kuna da mata ba suka mafi yawa kuna ɗinsu da maza suke galiba. Na'am. To kuma a Rabab a Larabci shine girgije. A Rabab girgije yake nufi, girgije wanda yake maza yana da nauyin ruwa, shi ake cewa Rabab. Ina ga na yi amfani da wannan kalma kasida mu ta yabon Shehu Uthman Dan Fodiyo, wannan himhimiyyan nan tana da nauyin lugha sosai. Wasal Yunfa shaytanan li ghubi safihahum, wasal Yunfa shaytanan li ghubi safihahum, alam Yunfa fadh laula ila safsaf al'a, alam ya'lu a'naq riyah mufandasan takhalu sulaykan tara aw shanfara ada بمنجرد مخلولق حاب كلكل مئل كأسعاس الغضا رفل وأ تراه قعيسا فقعقاع بقرقر يكفكف كفكاف الرباب على ربا، يكفكف كفكاف الرباب. الرباب girgije yake nufi. Ummi Rabab bi ma'asali, mun ce in kace bi ma'asali dutse ne bi ainihi, in kace bi ma'asili a wasu ruwa ne bi ainihi, amma dai ayi riwayatu ala al-fath. Ka da'bika, tamkar dai al'adarka, min Ummul Huwayth, daga Ummul Huwayth, qablaha gabanin wannan, wajawatiha da makociyarta Ummi Rabab, ita ce Ummu Rabab, bi ma'sali a can dutsen Ma'sal, bi ma'sili a can ruwan Masilu. Na'am. Ala rubba yawmin laka minhunna salihin. Ku duba wancan malam, ku duba wancan. Na ya bayanin shi ɗazu bai inganta ba. Ala rubba yawmin ne fago fa fadat dumu'ul aini minni sababatan ala an-nahyi hatta balla dam'i mihmali. Fa fadat dumu'ul ain, dumu'ul aini hawaye na ido, fa fadat sai suka zuba, dumu'ul aini Hawaye na ido, minni, nawa, fafadat, sai suka zuba da yawa, sababatan, saboda tsananin bege da tsananin so da tsananin shauki. Fafadat dumu'ul aini minni sababatan, suka zuba ala nahyi, bisa kankamman gabana, hatta balla dam'iya mihmali, hatta har sai da dam'iya, hawayena, balla, suka damsasar da mihmali, hamilata, wato kubena, tunda yana saye da takobi ne. Balarabe ai ba gan shi ba tare da takobi ba, saboda koda ta ɓaci na wani ba na wani. Amma nan ba Filatani bane ba, ba Filatani bane, wani ba gobe zai je Makka. Kasan su ma suna yi sanda ai, ku fa gane. Yawa, wannan a Sokoto ya faru. Akwai wani abokin babanmu zai je hajji, muka ga an zo bakin airport ana ta rigima. Ah, wai rigima me ake? Wai kai, ashe wani bagobi ne da yake suna awon sanda, sun koya daga Fulani, wai zai je Maka. To rigimar da ake yi, an ce ya aje sanda, ya ce ina, wallahi ba zai aje sanda ba, kawai ya je can ta ɓaci, ta ɓaci, ba komai hannun shi, idan ta muske ba, ba komai hannunsa. Ana gwada masa, no, ka gane, can ba fa ba a haka nan, ka gane, lafiya lau ake. Yana kai ba zai gane ba. To rigimar da ake ta yi kenan. So shi da Balarabe ko shi yana tare da takobinsa, saboda kullun cikin yaƙi yake, ko ya kashe ko an kashe masa, haka suke. Kabilar su tana yaƙi da wancan kabila, kullum haka suke. To ya ce na yi ta kuka, na yi ta kuka, har sai da wato hawaye suka zuba a kan kankamman gabana, za ka ga rigata ta jiki. Sannan har sai da hawaye suka jikantar da hamilata, wato kubin takobinsa. Na'am. Fafadat dumu'ul aini, dumu'ul aini, hawaye na ido, minni, nawa, fafadat, sai suka zuba da yawa, sababatan, saboda tsananin bege da tsananin shauki, ala nahyi, bisa kan kamman gaba, hatta balla dam'iya mihmali, hatta har sai da dam'iya, hawaye na, balla mihmali, wato ya damsasar da mihmali, hamilata, wato maza kubena. Fafadat, wannan da kaji fada, ruwa ne suka zuba, amma a ƙasa, ba daga saman ba. In ka ji safaha kamar wancan, in safahtuwa ko sab da sauransu da mafiya daga sama ne, amma wannan na guda ne. Fadal ma, shi yasa ma daga shi aka samu fadama. Asali fadal ma, fadama, ruwa suna gudana, sai aka ce fadama. To in ka ji wannan fada ya fidu faidan, to ruwa sun zuba da yawa kenan. أفاض الندى فيضا وأعمل صعدة وساس بذاك الخلق لينا وشدة، فيا حبذا منه لمن شاء عمدة، إمام لرسل الله بدءا وعودة، به يختم الذكر الجميل ويبدأ، صلى الله عليه وسلم. أفاض وي ففاضت دموع العين. الدموع جمع ماذا؟ دمع، دمع sai ka ci ماذا؟ دموع. Amma idan kaga dama'at, shi kuma jam'u maza? Dam'atin ne. Da mu yi wannan bayani. Na dumu'ul ayn, al-ayn ido, amma al-ayn a larabci yana da ma'ani da yawa. Kila can gaba sai mu faɗi wasu daga cikin su. Yana da ma'ani da yawa da yawa da yawa. Kila in ban manta wa, can gaba za mu cimma al-ayn suna da yawa, kila mu bada. Sababatan, saboda tsananin bege, ana cewa saba yasbu sababatan, ya yi tsananin bege da tsananin su. Fa huwa sabbun, ha, wa hiya sabbatun, sabba. Na'am. Fa fadat dumu'ul ayn minni sababatan ala nahyi. Amma shi sab as-sababa shi ma fa mataki ne na so fa. Da kaji sababa, ai an fara taka mataki malam, hankali ya fara tafiya kenan. Dama akwai alhub normal kenan, akwai su alhuya, al-ishq, su at-tawq, matakai ne. Su alhuyam, to an fara nisa fa kenan, baiki yana sai ya katse. Alhuyam, su alwajd, duk suna su alwajd, su me? Ashaghaf. Da kaji ashaghaf, mutuwa za'i, da ya rasa zai mutu, matsalar ta samu kenan. Qad shaghafaha hubba. To akwai ma gaban shaghaf.
Shine ash-sha'af. Eh, shi dole ma a mutu. Wasu ka ce inda sha'af Allah ya faɗa da ba zai ma har a samu kissa ba ma. A kissa ba za ta ma faru ba, ai za ta mutu ne. Da kai an kai ash-sha'af an kai ƙarshe kenan. Na'am. ففاضت دموع العين مني صبابة على النحي. النحو shine kan kaman gaba, wato wa'in ƙasa na wannan longus ɗin mutum su ne maza annahu, jamis shine nuhu. Na'am. Ala nahi hatta balla balla ballahu ماذا yabilluhu billatan wa bilalan, ya damsa da shi. Na'am. Mimma zada at-tin billa, sana cewa ballatan billatan yake. Na'am, bilkas. فاض دموع العين مني صبابة على النحي حتى بل دمعي محملي. محمل شيني حميلة، حميلة شيني كوبي، ها جمع إنسا كوبي نتكوبي، كوبي نتكوبي، gidan takobi, kube ko wannan Hausa ma'ruf. To ana cewa hamila kuma, eh mihmal kenan, jam'in sa sai a ce mahamil. Sannan kuma ana cewa maza hamila kuma jam'in sa shine hama'il. Na'am. Fafadat dumu'ul aini minni sababatan, dumu'u al'aini hawayen ido minni na wa fafada sai suka zuba da yawa, sababatan saboda tsananin bege da ɗauki da shauƙi, alal nahayi bisa kan kaman gabana, hatta balla dam'iya mihmali, har sai da wato hawaye na suka damsasar da mihmali kube na hamilata. Ala rubba yawmin laka minhunna salihin wala siyama yawmin bidawati. A to ai baka san Mulkaisi ba, yanzu zaka san waye Mulkaisi. Ai baka san dawatu Juljuli ba, a baka san Mulkaisi. Wato Mulkais wannan yana cikin ma sai da aka sa cikin ayyamul arab, wannan yini sai da aka sa cikin ayyamul arab, kamar wa'ancan yakukan Bakar da Taglib da sauransu. Wannan saboda iya shegen yayin, to sai da aka sa cikin ayyamul arab, yawmu dawati Juljul. Wato akwai wani waje da ake ce ma dawatu Juljul. Dama al'arab suna da kamar da muka faɗi, ardun qahila sahawiyya, ba su da ruwa, ba su da bihar da al'anhar, ba su da wannan. Abinda suke da suna da alwahat da addawat. Da alwahat da addawat kusan ma'anarsu ɗaya, dan bambancin su kawai nan wannan shi alwaha bayan ruwa ne yan kaɗan, to za ka ga akwai yan tsayawa a gefe. Amma idan ya kasance ba tsayawa a gefe ko suna ɗan da yawa sun zanka tafki, shine dawa. To Laraba suna da dawat da yawa. In ka duba Alqamus Almuhit na Alfayruz Abadi, za ka ga ya kawo da ya zo wajen dawa, ya kawo dawatul arab, ya kawo su ɗaiɗai har guda 20, 120. Daga cikin su ya ambaci maza dawatu Juljul, ya ce wahiya bidiya Kinda, ana samun ta ne a diyawu Kinda. Ita ce ya yi istishhadi kuma da wannan baiti na Ummul Qais. Na'am. To abin da ya faru a wannan tafki, ita waccan yar aminsa da ake ce ma Unaiza, lakabinta kenan Fatima, wanda ita ce kawai ka samun kanta, saboda Ummul Qais zai samu dama ko wace mace, saboda dalilin da muka faɗa, dan sarki ne, akwai kuɗi, ga tsananin kyau da sauransu, ba sai an gaya ma ai magana ba, yawa akwai zance cikin bakinsa. To ita ce ta gagaye shi. Wata rana sai ya ga Larabawa suna da al'ada, za a je mashaya, kabila kusan duk ta yi fita, maza da mata za a je, masu wanki su masu ciko tulu na mata, a maza su tuzgar da raƙumansu su shayar da su da sauransu. To daman da ake yi, mata sai a bar su daga baya, sai maza su yi gaba. Dalilin wannan saboda su za su shiga su yi wanka da sauransu, amma mata fa ka ba za su iya ba sai maza sun daga. To Mulu Kais lokacin da aka yi wannan, matan maza suka daga, ya sai silale ta sallaluna, sai ya laɓe, mutane suka tsaye. Su kuma lokacin da suka natsu cewa ba kowa, sai suka tuɓe tufansu suka shiga a cikin wannan maza. To haka sun shiga cikin wani, kowace bakin wuyanta ne kawai a waje, suna ta 'yan wasannin suna wanka. Na kan ya lallaba duk ya kwashi tufan nasu. Da ya kwashi tufan nasu.
Sai ya samu tudu, dan tudun yashi haka, sai ya aza da ya ji taushi, ai dole samu kushin kuma saboda ya san da dogon zama. Sai ya aza, sai ya zauna. Suna abin da suke can, wata kaza kaza, wallahi anti kaza ta yi haka kai, sai ta ga namiji wani na Umul Qaisi ne, ta san ma an samu matsala. Ta kyalla na ina tufan su, ba tufan su. Ta kyalla ina ga tufan su na yana akai. Suka ce muna cikin matsala, ku duba abin da ake shi. Hankalinsa ya tashi. Haba dan Allah kada ka yi mana haka, bai kamata ba, kaza kaza, menene menene, da Allah ya ba su tufan su. Ya ce ina, ya ce ai suna nan ila yawmi tanadi, za su mutu nan wallahi. Ya ce kai, kada ku bata lokacin ku, kowa za ta samu tufanta, ba wani tashi hankali ba ne, kuma ba wani abu za a yi ba, ba abin da za a yi. Kawai za ki fito ne ki ɗan gaba, sai ki baya, sai ki zo ki anshi tufan ki, ki saka ki ci gaba. Shi ne kawai, ba abin da za a yi in ba wannan. To su Larabawa musamman mata suna da mugun mugun aji, suna da mugun mugun aji wallahi. Sun haƙe akwai class. Ya ce yayi yau za ku ƙarshen class, ku ja duk class na za ku ja aji ko zai tsinke yau. Haka dai aka yi. Suwa ga rana tana wutun faɗuwa, kuma ba ƙaramin kes ba ne rana ta faɗi a ta miso na suka tsaya, kuma za su ba da wannan kisan ne a ba zai yi ba kuma ai. To haka dai wata ta dawai ta san gidansu, billahi lazi in baban ta rana ya faɗi, ta faɗi bata dawo gida ba, to akwai tashin hankali. Haka ta fito dai, ta zo ta ansa ce a ba haka suka yi, ba haka suka yi ba ai. No, za ta ɗan faretin 'yan sanda fa, a yi ɗan yin gaba a yi baya, yawa sai ta zo ta karɓa. Da haka sai ta ɗan yin gaba ta yi baya ta zo ta karɓa. Haka aka yi kai, haka dai suka yi ta yi da masu tsaurin kai, duk sai da suka tsaye gabaki ɗayansu sawa ita, dan dama ta sai ta ce targetin, duk ba ta su ne targetin su ba. Ba ta ki fitowa, ta yi ta haɗa shi da Allah, ta haɗa shi da zumunta. Ya ce wallahi wannan zumunta yau duk ta katse. Ya ce wallahi in za ta mutu sai da ta fito. Bayan da ta iya dai haka ta yi, ta fito ita ma ta yi ta ba su. To sun daɗe cikin yunwan, sun ji yunwa sosai, sun ji yunwa sosai. Kun sa al'ada duk wanda ya shiga ruwa dai yawa, to ku tafiya ba su yi, sun gaji sosai. To ina abinci kuma ba abinci? Sai ce abinci ba matsala ba, ai ku yanzu ba haka za a yi ba. Kawai ya masa kawai sai ya soke ya masa, ya soke ya masa, aka ya gyaggyara, aka ya samu itatuwa aka tadda wuta an gama, ya kama gasa musu nama kuma fa. To shine suka zauna suna ta cin naman, suna ta cin naman, naman yayi wa har suna ta wasa da naman, wannan ta jefa mu wannan, wannan ta jefa mu wannan, suna ta wasa da kitsen shi da sauransu. Kun saba kuma yana da kitse sosai musamman a wannan tozon nashi nam. So haka dai suka yi wannan abin nan. To Mul Kaisi da ya wannan katoba ka kamata ya kama bakinsa, wala sai sifanta a cikin waƙensa, kuma waƙensa tafiya yake saboda lokacin shi ba wanda ya sunan shi, ya fi kowa ya mai kyau, kuma ɗan sarki ne, ɗan gidan sarauta ne, kuma ba ƙaramin mamlaka ba. To kawai sai abu ya bi gari. So almuhim da wannan shine yau mu dawo ta Juljul a taƙaice. Yace maza ala rubba yawmin laka minhunna salihin. Na idan muka zo ilmul aud, muka zo bahu tawil, ku tuna min da wannan baiti. Akwai wani abu da ya shiga a ciki sai mu yi tahlilin sa. Amma akwai riwaya ala rubba yawmin laka minhunna salihin, ala rubba yawmin kana minhunna salihin. To shikenan baiti sai ya tashi, ba a samu abin da ke cewa alkaf ba. Akwai abin da suke cewa alkaf da yake munan ba za mu karanta da azihafat da ilal ba. Akwai abin da ke cewa alkaf, shi bahu tawil ba a so kafi ya shiga, makawuhi ne, makawuhi ne kafi ya shiga. Ga yayin ilmul aud suna cewa qabih, qabih ne, ba a san kafi ya shiga. Mafa'ilun ta ka iya qabdi ka ce mafa'ilun, ha, amma dai baka kaf. Kaf shine ka shafi as-sabi'u sakin, wa hadfu lisabi'in alladhi kana sakinan huwa al-kaffu, kuffa idaka fil badwi wal hadri, kamar da muka faɗi a cikin qasidan. To nan akwai kafi a cikin wannan qasida, a cikin wannan baiti. Na'am. Ala rubba yawmin, ala sawawa ka ji, rubba yawmin, da yawa wani laka ya tabbatar maka min hunna da wa'annan 'yan matan da hake baɗi, su Ummu Rabab, su Ummul Huwaith, da wa'annan bai faɗi sunansu ba. Da yawa wani yini ya tabbatar maka min hunna daga gare su wa'annan matan salihin, Wanda yake mai kyau, ka samu yanda kake so. Wala siyama yawmin bidarati Juljuli, yace musamman ma yinin nan a can dawata Juljul. Dama tuna dawata in suna da yawa, to dole abin manta dawa ta ina ta Juljul, dawa ta ina sai a ce ta Ma'asil misali, dawa ta ina ta Kinda. To wanda ita ce dawatu maza Juljul. To su abokan abin da suke ce musu kenan, cewa yayi haƙuri, kada ya wahal da kanshi. La ta halika asan wata jammali, kai dai al'ada kake nan, baka da aiki haka kai ga Ummul Huwais da sauransu. Ai bai kamata kai wannan ba, tunda ko dai ka rasa su a yanzu, ai ka samu abin da kake so, musamman ma ya umman bidawa ta Juljuli. To wannan shine ne nuna mace abokan sa ayin sa ne ko? Abokan sa ayin sa ne, dama haka yake, at-tayru ala ashkaliha taqaw. Na'am. Wala siyama yawmin bidawati Juljuli. Ala wannan harfu tanbihin ne ko? Balarabe idan sai jawo hankalinka, sai ya ce mai kamar kana ji ba? Yawwa, shine wato yana jawo hankalinka ne. Kana ji ba? Yawwa, ala kenan, harfu tanbihin. Rubba yawmin, rubba wannan dama ko karatun mu tana ake fara mun bayani da yawa abin da shafi rubba. Wa rubba tati abadan musaddara wa la yaliha ismu illa nakira wa taratan tudmaru ba'da alwawi fi qawlihim wa rakibin bijawi da sauransu. Amma dai abin da kawai nake sance muna, dama sun ce wa rubba tati abadan musaddara, ita dole ka fara zance da ita, haqqu hasadara. Amma ya aka ala ta rige ta nan, ala jumla ce mai zaman kanta, harfu tanbihin. Da haka rubba yaumin wannan mada nan ne istinafiya ce, jumla ce istinafiya. Ala rubba yaumin, yawm yana da ma'ani kusan guda biyar a lugar Larabci, kuma har a lugata Alqur'ani zaka samu ina kusan lugat biyar na yau dawa da zamu yi gaba insha Allah zamu ji su. Ala rubba yawmin laka minhunna salihin. Wala siyama yawmin, wala siyama yawmin, nan ka karanta shaka shine mafi yawa ga Larabci. Amma zaka ce wala siyama yawmin, wala siyama yawmun, wala siyama yawman, duk ya inganta ga Larabci. Ka in ka ce wala siyama yawmin, shikenan ka ɗo mi ma za'ida ce, ma za'ida ce. Duk inda siyama ta zo haka take, la siyama ma za'ida ce ko? To siya tana cikin a kalmomin da ko shi mudafa suke zuwa, da abin da yake gaban sai ka ce mudafun ilayhi. To kaga wala siyama yawmin, kamar ka ce wala siya yawmin ne. Kuma da ma ga Larabci ko ka ce ka faɗi ma ɗin ko ka faɗi shi duka ɗaya ne, la siya kaza ko la siyama kaza. Amma dai mafi yawa sai a ce maza la siyama. Ko ka ce wala siyama yawmun, in ka ce wala siyama yawmun, ka ɗauki ma ɗin nan mausuliya ce. To ma da mausuliya ce, shikenan sai aka yi wafa ko? Eh, mausuliya ce. Ko ka ce wala siyama yawman, in ka ce wala siyama yawman, to shikenan nan kaya nasba ne ala tamyiz, ala tamyiz ko wani za ka karanta bai da shanka insha Allah. Wala siyama yawman bidawati Juljuli. Wa yawma aqawtu lil azara matiyati faya ajaban min kuwiha almutahammali فظل العذارى يرتمين بلحمها وشحم كهداب الدمقس المفتل. Wa yawma aqawtu, shi ma wannan yawma din a yi masa li'irabi kamar wancan, saboda zai kasance atafi ne kan maza wancan yawma din. To idan ya kasance atafi ne kan shi, yana da wancan wujuhu guda nawa? Guda uku kenan. Wa yawma aqawtu, wa yawmi aqawtu, ko wa yawmu aqawtu. Amma gaskiya zance mafi kyau, mafi yawa ga uslubin Laraba, musamman a waƙe, duka ga wa yawman, wa yawma kaza, to jumla ce istinafiya mai zaman kanta gaskiya. Kawai za ka kaddara ta uzkuni, uzku, ka tuna. Wa yawma aqawtu, ai ka tuna ha yinin nan da na soke matiyati, taguwata, raƙumata, lil azara, ga budaye. Jam'u azara, budaye ba budowa kenan, jam'u a za a zo za a fassara budaye. Wai ba ku da wannan Hausa? ‘Yan mata, ‘yan mata, wannan sifantawa ne ake. Abinda ake ce mai yayi language na kowace al'umma shine kalma ɗaya, kalma ɗaya shine yayi. A wanda kaga ko a Turanci ko a wani yayi kaga an yi tarki, so To wannan zance ne hake, ba yayi bane. 'Yan mata wannan a'a, zawa kaga zawarawa, to budayi wannan shine zawa budowa. A to wannan harshe kenan. Na'am. Wa yawma aqatu, ka tuna yinin nan da na soke matiyati taguwata raƙumata lil azawa ga budayi. Fa ya ajaban, eh zan faɗi. Fa ya ajaban, ya tsananin mamaki, min kuyiha, daga saidinta ita wannan taguwar, almutahammali, abin tattaka, abin tattala, abin ɗauka. Amma za ka ce abin ɗauka ba, sai ka ce abin tattaka, abin tattala. So in ka ce mutum ya ɗau abu, ya ɗauka cikin sauƙi kenan. Amma ya tattali abu, to ya sa force da ƙarfi, da kyar ya ɗauka. Hamala kamar can da muka faɗi, hamala kenan. Man tahammala, a ya yi da gaske kenan, ya tattala, ya da kyau. Yana cewa ka tuna yinin nan da wato na soke taguwata ga 'yan matan nan, wayannan budayen wance, ya ce za ka yi mamaki daga saidinta abin ɗauka. Wato abin da yake cewa bayan ya soke taguwa, to idan ka ga saidinta da yake azawa kan kuma za ka gan shi almutahammali ne, da kyar ake tattala shi saboda nauyinsa. Me yake nuna ma wannan taguwa? Cewa katanya ce sosai. A ba san gaya dan sarki malam zai ba zai hawo maza mamiya ba, kosasshiya yake hawa. Mun gane jama'a? Wa yawma aqatu, za mu bayani yawma an biyu bashi. Aqatu, akan ce an soki ya al'aqaw shine sokewa, sannan annahu shine maza sokewa, amma ba ɗaya bane. Alqur'ani mun karanta a Dawul Hadith, nazmi mu da muka yi na littafin Shaykhul Islam Taymiyya, Ghayatu Taysir bi nazmi muqaddimati usul tafsir, mun faɗi cewa wa fil lugha qalla taradufu al-kalim wa fil qur'ani nadirun aw qad udim. Wa fil lugha qalla taradufu al-kalim wa fil qur'ani nadirun aw qad udim. A harshen Larabci za ka samu da waya ka samu kalmomi mutawadifa wanda wa'insa da ya suna da bambanci. Wa fil lugha qalla tawadufu al-kalim, amma wa fil qur'ani nadirun aw qad udim. A alqur'ani nadir ne, kila ba zai wuce waje uku, waje huɗu ba da za a ce wasu kalmomi iri ɗaya ne, aw qad udim kuma an rasa. Ni da ra'ayi na kenan da mafi yawan malamai. Gaskiya wanda ya san ya dan san wani abu na lugha zai fahimci wannan, musamman wanda yake ya san fiqhul lugha dan wani abu, ko da ayyukan mu yan 2000, to ba za ka yi cewa Qur'ani akwai maza mutawadifi ba. Dan me Allah zai amfani da kalma aqa? Kila cikin Qur'ani amfani da su kusan wajaje biyar, sannan kuma ya amfani da nah, inda ayi ɗaya ne da Allah kalma guda madaukin saki zai amfani da su. Fa salli rabbika wanhar. Amma kaga maza fanadaw sahibahum fata'ata fa'aqa fa'aqaw an-naqata wa ataw an amri rabbihim fa'aqawha da sauransu. Za ka ga maza da inda Allah ya faɗi wannan. To amma dan me Allah ya faɗi al'aqaw nan kuma ya faɗi an-nahr maza a can? To za ka ga abin da ke ce ma an-nahr kawai sokewa kuma. Amma idan aka ce al'aqaw, soke ta ne amma tare da wani aiki. Idan taguwa ya kasance suka ta ba zai ma a soke ta ba, sai an ƙara rage mata ƙarfi, to sai a saye kafafunta na gaba. Aka saye kafafunta na gaba ta faɗi, sannan sai a soke, shine alaƙa kenan. Kaga mutanen Annabi Salih ba nahar kawai sun kai ba, kisan gilla suka yi. Na'am. Wa yawma aqatu lil adha, al adha jam'u adha, al adha ita ce budurwa wadda ke al adha su ne wanda suke lam yatmithunna insun wala jan. Da al adha ita ce virgin kamar yadda ake cewa. Na'am, ka jami zaka ce al adha, amma ga kaidar Larabci duk abin da yake fa'ala fa'ala jam'in sa fa'ala, to kana da fuska biyu, ko ka ce fa'ala ko ka ce fa'ali. Idan dai mufradin sa fa'ala ne, kamar al'azawa, sai ka ce maza al'azawa ko ka ce maza al'azai. Kawai me eh banji a ba fatwa a la la alfatwa shi wannan ba bai da hamza ai. Wannan al'azawa'u, sai a ce al'azawa ko al'azai. Ko me as-sahara, Sai ka ce as-sahara ko as-sahari da makamantansu. Na'am, in dai fa'ala'u ne, to za ka ce fa'ala ko fa'ali. Wa yawma aqatu lil azara matiyati, matiya mun yi bayanin sa. Fa ya ajaban, ya mamaki, min kuwiha, daga saidinta, a wata riwaya min haliha. To shi ma kamar al'aqaw ne da annah, suna da bambanci. Kawai mu za mu ce saidi, amma suna da bambanci. Aka ce a wahal shine maza, shine saidi, normal saidi da ake azawa kan wannan. Jam'in sama za awhul, wa shuddat litiyatin mataya wa awhulu, da sauransu, normal saidi. Amma in ka ji ku alku, a saidi yake nufi, amma tare da shimfiɗarsa da ake yi ta ƙasa. Kasan dukiya ba a aza masa kawai kowa, kuma ba a aza mata kawai katako ai, a sai ka zuzzuje mata jiki, ka guguge mata jiki, za ka sai an shimfiɗa. Wannan suna ce masa idan na doki ne suna ce masa alibt, lihidi, lihidi kenan. Idan na wannan ne suna ce masa kaza, idan na kuma ne suna ce masa kaza. To ya ka ce maza alku ana nufin sidi tare da dukkanin shimfiɗarsa. Jami'insa shine maza al-akwar, al-akwawu ko al-kiyan. Fa ya ajaban min kuwiha al-mutahammali, abin tattala. Wa yawma aqartu, ka tuna yinin nan da na soke matiyati, taguwa ta, lil azara, ga wa'annan budayen. Fa ya ajaban, ya tsananin mamaki, min kuwiha, a daga saidinta, almutahammali, abin tattala da ƙarfi. Fa dhalla al'azara yawtamina bi lahmiha, sai 'yan mata fa dhalla suka yi yawtamina suna jefayyar juna, bi lahmiha, da namanta, sun ce ya ishe su, wa shahmin, da kuma wani irin kitse, kitse za ka gan shi a ka huddabi, ka ce jeluna, jela ta alhuddab, ka huddabi dimaksi, ka ce jeluna na addimaks, alhayi, tufa na alhayi, almufattali, abin tunkawa wanda yake an maida shi sosai sosai. Fadalla al'azawa yau tamina bilahmiya, suna jefa juna, wa shahamin, suna zahagan, wato tana da mai sosai. Man ne yake sifantawa wannan kitsin, yake cewa ka huddabi, ka ce jela ce ta addimax, tufa na alhayi. Shi addimax shine al-ibrisam. Al-ibrisam nau'i ne na alhayi wanda ke fai fai. To amma ce nau'i na alhayi wanda za ka ga an tunka shi, kamar yadda misali aka tunka wannan, to haka za ka ga kitsin, haka kuma zai bayyana ko ya kasa. Alhayi yana da taushi sosai. To kuma shi idan ya kasance a dimax ne, kana maji tun ga sauti na sunan dimax, a wannan yana da kyalkyali kenan. Wannan ka'idar larabci dimax.